أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata, barkanmu da asubahi, barkanmu da sake kasancewa a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ansar, Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya, a karatunmu na darussan mata a watan Ramadan. Yau 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1444, wanda shine ya dace da 27 ga watan uku, shekara ta 2023. En mbaali jam ko? On fini jam? No suumaye? No ɗawainiyaaji? No munyal? To Allah windu baraaji. Allah hokku. Da haka sai ku yi haƙuri da abin da za ku ji. An dake su jiya, shekaran jiya, ba ku ce a yi haƙuri ba. Yau za a dawo kanku, insha Allah. Wannan wasiya ce nake yi ga maza su gaya wa matansu abubuwa kamar haka. Abu na farko, ka gaya wa matarka ki daina neman saki. Ki daina neman saki. Zan yi magana ne akan matar da bini-bini da an ɗan ɓata mata rai, "Ni ka sake ni, ni ka sallame ni, ni ka mai da ni gidan babana, ni ka mun kaza." Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa hadisin Abu Dawuda, hadisi na 2226. Ayyu mamra'atin, duk wata mace, sa'alat zawjaha talaqan, da ta nemi mijinta ya sake ta, ta ce ya sake ta, fi ghairi ma ba'sin, ba tare da wani ba'asi ko wani abu ba da har ya kai a ce za a sake ta dan shi ba, fa haramun alaiha ra'ihatul jannati. Wannan mata, in ji Annabi, ya ce haram, haram, haram a gare ta ta ji ƙanshin aljanna. Iyayena mata, ana shaida muku ba a neman saki, ba a neman saki. Kada wata ta buɗe baki ta ce wa mai gidanta ya sake ta, sai dai inda babban laifi wanda ba yanda za a yi sai dai aure ya rabu. Haɗarin shine, Annabi ya gaya mana cewa duk matar da ta ce mijinta ya sake ta, matuƙar laifin bai kai a sake ta a shari'a ba, to ƙanshin aljanna ma ba za ta ji ba. Ƙanshi ba ma wai ta shiga aljanna ba, a'a, ƙanshin ma ba za ta ji ba. A wata riwaya Annabi ya ce ana jiyo ƙanshin aljanna Tsakanin mutum da gidan aljanna tafiyar shekara 500. Ma'ana nisanki da gidan aljanna ya kai shekara 500. Haihata haihata kenan. Kai wallahi. Nawa ne sadakinka? Ba 50,000 ba ne? Ga ta nan, karɓi matsiyaci, karɓi kuɗinka, mun gama aure. Abinda ake nufi da hul'i, mace ta biya sadaki ko mace ta biya kuɗin auren da mijinta ya aure ta, ta ce karɓi kuɗinka na rabu. Ba ɗaya ba, akwai shi. Amma raba aure ba abu ne na wasa ba. Na yadda akwai matsaloli na wasu daga cikin mazaje, suna da ƙarancin tausayi, suna da rashin kulawa da aure, suna da rashin ɗaukan nauyi, suna da kaza, suna da kaza, abubuwa dai da yawa. To amma kada a yi gaggawan kashe aure ya mutu a kai shi makabarta ba tare da an bi ƙa'idoji na shari'a ba. Iyayena mata, aurenki mutuncinki, gidanki darajarki, zaman zawarci, zaman rashin aure ba shi da daɗi, sai dai in ya zama dole. Amma buɗe baki a ce a sake ni, a sake ni, don Allah ku daina. Gwanda ma mijin ya zo ya ta cewa shi zai sallame ki, zai sake ki, zai sake ki, akan ke ki zo ke ne za ki nemi ma a sake ki. Amma akwai abubuwan da za su sa dole ki nemi miji ya sake ki. Wannan malamai ma suna ba da fatawa. Baya ciyarwa, ya bar ki da yunwa, yana nema ya kai ki makabarta. Wannan in kin nemi ya sake ki ba laifi ba ne. Ba shi da lafiya, baya iya ɗaukan nauyin hakkin aure, baya iyawa. Kamar yaya? Wataƙila yana da wani ciwo ko yana da wata larura ko akwai wata matsala da tana hana shi ya iya gamsar da matarsa a dalili na aure. Wannan Idan mace ta ga ba za ta iya jurewa ba ta nemi saki, ba laifi ba ne. Mijin da aka tarar da shi mazinaci ne, an yi an yi ya gyara, ya ƙi gyarawa. Dan mace ta ce sake ta ba ta yi laifi ba. Kin ga fihi ba'as kenan. Daman hanin da aka yi a ce ba tare da wani babban laifi ba. Ko kuma mai neman maza ne. Yanzu akwai mazajen da ba ruwansu da matarsu ta aure, maza maza yake nema shi. Akwai matar da ta kama mijinta yana kawo mata maza ɗaki, da ta tafi asibiti kafin ta dawo sai nemo yaro matashi ya kwanta da shi, amma ita zai iya share shekara bai kwanta da ita ba. Shari'a ba ce ki zauna da mai neman maza ba. Wani duka yake, kashi yake bayarwa, da an yi ba daidai ba sai dai ki ji tsumagiya a gadon bayanki. A'a, inda duka kam a'a min kan mai wawata. Wata ta ce a'a, duk abin da za mu yi mu yi da kai, amma kar ka sa mun hannu. Ta ce wallahi kashina ba da ƙarfin da zan iya jure dukanka. Ubana bai dake ni ba, uwata bata dake ni ba, shekaru na fuce duka. Ba zan zo ina zaman aure ka zo kai ta duka na ba, wallahi ba zan iya ba. Za a zauna lafiya, bismillah, da duka kuma ka sallame ni in tafi gida. Ba ta yi laifi ba. Wanda Allah ya ce waɗannan da suke dukan matansu laisa ula'ika bi khiyarikum, ba su ne zababbu a cikin ku ba. Yanzu akwai namijin da zaki ga, ina muku magana ne akan sababin neman mutum mace, mace za ta iya neman a sake ta ɗin inda uzuri. Kamar misalin bai da lafiya, ciwo ya kama shi, ita kuma tana da ƙarancin shekaru. Akwai shekarun da mace za ta kai ba ta da larurar namiji, akwai shekarun da kuma gaskiya tana buƙatar namiji. In ba haka ba kuma za a iya zuwa a yi saɓo. Wata ta yi mun fatawa kwanan nan, ta ce aure na ya mutu malam. Na ce Allah ya tashe shi, wani abu sai aure shine in ya mutu kuma yake tasowa. Ta ce amma malam wallahi ji nake kamar in je ne zina. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zina kuma? Wallahi malam na kasa jurewa. Na ce to ki rubuta ki ajiye, ɗaya daga cikin dalilin kashe aure kenan, matsalolin kashe aure. In kika kashe aurenki, abinda kika tarar a gida sai kuma ki rungumi kaddara. Ki ji tsoron Allah, ki kare mutuncinki. In kika shiga layin zina ba za ki iya denawa ba, kuma ba za ki taɓa samun mutumin arziki aure ki ba. Yanda duk mata suke haƙuri, ke ma ki je ki haƙuri. In ba haka ba ki je ki bi tsohon mijin, ki nemi sulhu, ki haƙuri da shi, ki koma. Da yawa mun sha gaya wa mata ku daina gaggawan kashe aurenku. Bayan kin kashe ki zo kina wayyo Allah kin shiga uku. To wata kuma bai da lafiya ne, ta jira ta jira ta jira bai warke ba, ita kuma tana cikin matsi. Ko da akwai ci akwai sha, to akwai kuma larura. To da ta je ta yi zina, to gwanda ta kashe auren, ta je ta samu wani wanda mai lafiya da za su zauna tare da shi. Daga nan nake kira ga iyaye mata da iyaye maza. Shari'a fa ta ce duk wanda zai aurar da yarsa to ya bincika lafiyar mijin. Ba yawan saka babbar riga da saka hula da katuwar mota da babban gida ba, shin lafiyarsa kalau? Wallahi akwai mazan da ba su da lafiya. Wallahi matansa na gidansa ma baya iya wadatar da su, amma sai ji yau rikicin aure ya ƙaro aure, ya tara mata baya iya ɗaukar nauyinsu, baya iya kulawa da larurarsu ta aure. To waɗannan dalilai ne na shari'a da suka ba ku dama kwa iya neman miji ya sake ku idan abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ma cutar da za a iya warkewa ba laifi. Sannan kuma akwai larurori da yake samun maza, shi ma sai kun yi haƙuri. Yanzu misali, macen da take tana tare da miji yana da ɗan larura, duk wanda yake da hawan jini yake da ciwon suga, to yana da tasiri da rage masa ainihin kasancewansa namiji cikakke. Wannan ciwukan suna rage ƙarfin namiji. To yau kuma ciwon siga da hawan jini yana gidan kowa kusan. To in mijinki Allah ya jarrabe ki ya kamu da waɗannan ciwukan, sai kika ga abubuwan nasa suna baya-baya, to ke ma sai ki rinka baya-bayan, sai ki haƙuri, ki masa uzuri. Saboda magungunan hawan jinin suna rage namiji, magungunan ciwon sigan suna rage namiji. To shi kuma ciwon siga, hawan jini ciwo ne da ba a rabuwa da shi sai a kabari, sai wani kaɗan da Allah ya ga dama. To idan mijinki ya gamu da wannan larura, sai kika ga an samu canji na rayuwa ta auratayya, to ki masa uzuri, ki addu'a Allah ya baki lafiya, ya bashi lafiya, a ci gaba da kulawa da 'ya'ya, a yi haƙuri da ɗan abin da aka samu koyaya. Zaman aure zaman haƙuri ne, zaman ibada ne. Abu na biyu, ku gaya wa matanku su rinka neman sulhi da mazansu. Ma'ana, ka gaya wa matarka ta rinka yadda da sulhu. Duk inda aka haɗu sai an ɓata. In dai za a haɗu sai an ɓata. Yanzu ba karatu ne kuke zuwa nan, wata guda muke da ku a nan, sai 'yan kwanaki, kowa da wurin zamanta da take zuwa. Amma yau da gobe kun ga duka awa 1, awa 2 muke zama a nan, amma wallahi wata kafin a tashi a karatun nan sai sun yi faɗa da wata, ko daga wurin zana, ko wata ta daina zama tare da wance. Ɗabi'a ɗan adam ne, in dai za a haɗu a zauna to sai rai ya ɓaci. To yaya in aure ne ya haɗa ku, gida ɗaya, falo ɗaya, watakila banɗaki ɗaya, kicin ɗaya, ai sai an yi haƙuri. To mijin nan da kike haɗuwa da shi, shi ma dole ki yi haƙuri da shi. Idan ya nemi sulhu, a nemi sulhu da shi. Ba a san mace da ai ta binta, ai ta binta, ai sulhu, ai sulhu, ta ƙi yadda ba. Ba a san mace da wannan ɗan taurarewar ba. Kuma ki yi ƙoƙarin neman sulhu da mijinki, don sulhu da miji alheri ne. Karki zaman gaba da miji, karki zaman ƙiyayya da miji, karki zaman ba ruwana da shi, ba ruwansa da ni. Idan akwai 'ya'ya, kun riga kun haɗu, bayan da za ku yi. In ma babu 'ya'ya dai, aure bai rushe ba. Da suke neman sulhu da mazajensu, musamman idan za su kwanta bacci. Hadisi ya zo cikin Silsila as-Sahiha ta Sheikh Nasiruddin Al-Albani, hadisi na 287: Nisa'ukum min ahli aljanna alwadudu alwaludu al'audu ala zawjiha allati idha ghadiba ja'at hatta tada'a yadaha fi yadi zawjiha wa taqulu la adhuqu ghamsan ko ghamdan hatta tarda. Matan ƙwarai 'yan aljanna a cikinku ita ce matar da take nuna soyayya wa mijinta, tana nuna soyayya wa mijinta, kuma mai haihuwa. Sannan matar da in mijinta ransa ya ɓaci tana dawowa gare shi ta ce, na ji abin da ya faru, shi kenan maganan nan ta mutu, da Allah ka yafe min, da Allah ka yi haƙuri, mu ci gaba da rayuwa, mu fuskanci tarbiyyar yara. Ta ce, Annabi ya ce, Allah ce idza ghadiba zawjuha ko idza ghadiba ja'at, idan mijin yayi fushi za ta zo sai ta ɗauki hannunta ta ɗora akan mijinta tana kuka, Tana cewa ba zan iya bacci ba a yau da daddare, ba zan iya rintsa idona ba a yau da daddare, hatta tarda, sai har in ka yadda da ni. Dare yayi ya dawo gida, zai kwanta bacci, yana fushi da ke, baya miki magana ko ba ki masa magana, sai ki zo ki same shi. Yara sun yi bacci, komai hankali ya kwanta, ki rinka tsiyayo wannan hawayen nan naku mai tada hankalin namiji, ya ga kin yi hawaye sharkaf. Maman bebi, ya aka yi? Ki ce wallahi ba zan iya bacci ba yau. Ciwon ciki ko zazzaɓi? Ta ce a'a, zuciyata ce za ta kamu da ciwo. Saboda me? Kana fushi da ni, ni yau ba zan yi bacci ba sai ka yarda da ni. Ina gaya muku wannan, annabi ne ya ce a gaya muku. Ki haƙuri. In mijinki ɗan arziki ne, mutumin ƙwarai ne, kika ɗauki hannu kika ɗora a kansa, a jikinsa, kina neman alfarma, kina neman sulhu, ya kamata ya yadda da sulhu, ya ce to an yafe miki, karki sake maimaitawa. Amma in ya ce tashi ki bani guri don abu kazanki, ki ce ka yi haƙuri, to wannan ya nuna mijin naki akwai ƙarancin tarbiyya ta addini. Wannan kuma ke kika san me kika auro dama. Da haka ya ku mata, ku nemi sulhu da mazajenku, kuma ya maza, ku gaya wa matanku su rinka neman sulhu. Idan kullu Yayin da aka samu saɓani, to sai ƙarami sai sauka. Idan babba ya yi fushi, muna fatan ya zama mai haƙuri shi babban, amma in bai yi haƙurin ba, shikenan ƙarami sai ya sauka. Ubangiji ya kwaɗaitar da mu da mu yi sulhu da mu da matanmu. Duk lokacin da mutum ya fahimci mijinsa ya kangare masa, mijinsa yana fushi da shi, mijinsa ya saba masa, idan akwai jayayya to ya yi haƙuri, ya daina jayan ja da shi. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair wa uhdirat al-anfusu ash-shuh wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Idan mace ta fahimci mijinta ya kangare mata, ko mace ta fahimci mijinta ya juya mata baya, to babu laifi su yi sulhu. Ƙur'ani ma cewa in kin fahimci mijinki ya juya miki baya, ko kin fahimci mijinki ya fanɗare miki, fala junaha alaihi ma yusliha ko an yassalaha a wata ƙira'ar bainahuma sulha wa sulhu khair.
Sulhu alheri ne ya ku iyayena mata. Ana iya samun saɓani a gida tsakanin miji da mata. Dan mijina ya ja ni na sauka ba aibu ba ne a gare ni, shine gaba da ni. Ko da watakila daka ba ci baya ba ne, durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. Amma da yawa maza suna kuka da ku, akan iya samu mace miji ya ja ita ma ta ja. Faɗa na mutum biyu ne, sai in haƙura in bar maka. Allah gyara mana nan gaba. Kuna ta rikici da shi watakila akan kuɗin cefane, ya ce shi kaza zai bayar, kin ce ke kuma dole kaza za a bayar. So irin waɗannan abubuwan, tunda ya raƙe ya ce dole kaza zai bayar, ko a yi ko kar a yi, ke kuma karki ce bara a yi ba. Allah gyara halinmu. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata miji ya gaya wa matarsa da kuma ƙari. Abu na huɗu shine ku gaya wa matanku su kula da tsafta, kar su zama ƙazamai. Dan namiji yana ƙin mace in ƙazama ce, namiji yana ƙyamar mace idan ƙazama ce. Kuma ku koya wa matanku tsafta. Akwai wadda haka ta fito daga gidansu, ƙazamar ce, da haka sai ka tarbiyyantar da ita, sai ka ce ta gyara. A nan nake amfani da wannan dama in ja hankalin iyaye mata da suke aurar da 'ya'yansu, don Allah ku rinka kai ziyara gidajen 'ya'yanku ku ga yaya suke kula da tsaftar jikinsu. Wata mata ta ce da aka yi aurenta, wata kanwar mahaifiyarta haka kawai sai ta ga ta zo mata gida duk bayan sati 3, wata 1, wata 2, sai ta ga ta shigo mata gida ba aune. Sai ta ce mata, kin san me yasa ne? Ina so na ga kicin ɗinki. Abu na ƙarshe, nasiha ce ga ma'aurata guda biyu. Ku gaya wa junanku ya kuma ma'auratata. Ina yin nasiha, ina kuma wasiya ga ma'aurata guda biyu. Ku daina yawan ambatan matsaloli, yawan neman laifi, yawan yaɗa sirrin aure ga abokanai Ko ga ƙawaye. Abinda nake nufi a nan shine, jiya na gaya muku babu wani gida face akwai matsala a cikinsa, amma ba daidai ba ne mace ta je duk inda ta zauna sai ta je ta faɗi saɓaninta da mai gidanta, ta gaya wa ƙawayenta saɓaninta da mai gidanta, ta gaya wa iyayenta saɓaninta da mai gidanta, ta gaya wa maƙotanta saɓaninta da mai gidanta. Wata ma a Facebook take yadawa, wata ma a WhatsApp take turawa ga abin da mai gidanta ya mata, ko a gidanta tana fama da matsala kaza, amma ba za ta je wajen malamin addini ta nemi shawararsa ba. Duk auren da aka gina shi akan haka baya daɗewa, mutuwa yake da wuri. Ku daina zikirul mashakil azzawjiyya lil ahli wal asdiqa. Matsalolin aure ba a so ana gaya wa ƙawaye da abokanai, kuma ba a so ana zuwa ana kai wa iyaye kullum ana gaya musu abin da zai ba su hawan jini. Ku daina yi, sai dai in abu ya kai ba yanda za a yi. Miji ya rinka shawara da matarsa, mata ta rinka shawara da mijinta, amintaccen miji, wallazi yadulluha ala ma yanfa'uha, mijin da zai nuna mata abin da zai amfane ta. Mutum ne wanda yake mai tunani, mutum ne wanda yake mai haƙuri, mutum ne wanda yake ya san mutunci, ya san kyautayi. Amma al-ahlu aw as-sadiq aw al-asdiqa aw as-sadiqat, amma iyalai ko kuma abokanai, mutum ya je yana ta gaya musu matsaloli. Wata ma bakin ciki take miki da auren, sai ta zuga kiki kashe aurenki wallahi. Yanzu wata kanwar uwarki ce, amma ba son ki take ba, sai ta zuga ki ki kashe auren. Kanwar uwa nawa ta kashe wa ƴar aure? Kai ita kanta uwar ma in ba mai kimtsi ba ne, duk wacce ta fahimci uwa ce gare ta, wance uwa ce amma tana da 'yan matsaloli, ki daina zuwa kina gaya mata larurar aurenki, dan wallahi za ta kashe miki aure. Da yawa akwai iyayen matan da su suka kashe auren 'ya'yansu, da kansu suke kashe auren da yawa. Da haka in na fahimci mahaifiyata tana da matsala, tana da larura, yaya kuke? To yaya, me yake miki? Kice mama lafiya kala wallahi, sai dan abin da ba a rasa ba. To me yake miki, gaya mana. A ba komai, mun ma sulhunta muna gyarawa. Saboda idan kika gaya mata ga abin da mijin ya yi miki, ta iya buga waya ta zazzagi mijin, ta iya buga waya ta ci mutuncinsa, shi kuma ya zo ya ci naki mutuncin a ɗaki. Karki haka. Ballantana kuma ƙawaye, ki je ana tattauna matsalar gidanki a gidan biki, an je taron suna, an je ɗaurin taron aure, ba kya nan ana ta tattauna akan larurar gidan gidanki, saboda baki da kimtsi kin ɗebi sirrinki kin yaɗa. An ce miki kowace ƙawa ce ake gaya mata larurar gida? Wata so take ta ganki a rana bayan Allah ya ajiye ki a inuwa. Da haka ya kamata ku kiyaye, ku daina wannan, dan ko wannan zai taimaka wajen kawo matsala. Kuma anan nake kira ga iyaye, kuma ku daina sa baki kai tsaye akan larurorin auren 'ya'yanku. Abin da nake nufi a nan, kada wata uwa ta yi kane-kane, ta yi ƙabe-ƙabe, ta yi mamaya, wai duk larurar auren 'yarki wai sai kin sani kuma ke za ki warware. Bai da kyau. Ku daina sa musu baki sai abin da ya zama bayan da za a yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai ba ta kuɗin cefane ba, lokaci ya ƙure bai bata ba, ki kira shi ki magana, wai saki? Ai ba da yunwa ya bata ba, ya hana ta zuwa gidan unguwa. Da yake kina da waya, bari ki kira sirikinki, ki kira shi ki ce wai me yasa yake hana yarki zuwa unguwa, shi da matarsa? Ke za ki juya mai gidan shi?
Ke ma ki je ki riƙe naki auren. Amma auren yarki ba aurenki ba ne hajiya. An je gidan yini ba a ga wance ba, an kama zagin mijinta. Ba shi da mutunci, duk abu na dangi hana ta zuwa yake, bari in koma gida sai na ci mutuncinsa. Mijin yar taki? Don Allah iyayena mata ku daina. Ku bar shiga sha'anin auren 'ya'yanku, za ku cutar da 'ya'yan. Idan bai iya maida miki martani ba, zai maida akan 'yarki, kuma zai ce mahaifiyarki ba ta da kima. Wannan sunansa shiga sharo ba shanu. Ko duk abin da aka tashi na tafiya wani abu sai ki ce wai sai an gayyato wance, wai sai ta je. Yanzu akwai uwar da ita take buga waya ta ce ki je gidan biki kaza, je ki wakilce ni. A ba hajiya, zaman aure fa take yi, tana ƙarƙashin wani ne. Ke ba ki je ba sai ki ce wai sai ta je dole. To Allah ya kamata a kiyaye. Ku tsare auren 'ya'yanku, ku daina kashe auren 'ya'yanku saboda son zuciya. Abu na biyu, ya kuma aurata, ku rinka tattaunawa da junanku a hankali, ba da faɗa ba, ba da gaba ba, ba da girman kai ba, ba da son zuciya ba. A rinka alhiwar ala ususin min almahabbati wal mawaddati. Ku rinka tattaunawa, sauya ra'ayi, musayar ra'ayin zance a gida tare da soyayya. Ina musu da ke matata, amma ina son ki a raina. Ke ma ki ji lokacin da kike musu da mijinki, in har ta kama za a yi musu a tattauna, soyayyan nan tana nan. Kada daga mun yi saɓani da ke akan kimiyyar kuɓewa ko kimiyyar kaza, sai ki nuna damuwarki. Ku cire shi, ku ɗauke shi directly. Khalas. Ashe dan na yi saɓani da kai akan wani abu, bai kamata in mayar da wannan sababi ko dalili na in zubar da ƙaunar da ke tsakaninmu da ni da kai ba. Ashe ƙaunar ita ce take gaba da komai. Yanzu misali, za ku iya jayayya akan makarantar ɗanku. Mijin ya ce makaranta kaza za a kai, wala Allah ke kina da ra'ayi, shi yana da ra'ayi, sai ku yi ta musu. Wannan musu akan makarantar da za a kai yaro, kada ya sa ki ji soyayyar da take tsakaninki da shi kuma ta zube. Wala Allah magana ce ta aurar da yarinya, shi yana ganin cewa kar a bari ta auruwa ne, ke kuma kina ganin cewa ta aure shi din. Sai kuka yi jayayya, kuka yi sauyin yawo. Kada wannan ya zama dalilin da zai sa gaba ta shiga tsakaninku. Shine abin da nake nufi. Zan iya musu da kai, amma ƙaunarmu tana nan. In ba ku fahimce ni ba, so nake in kin hau sama kin yi ƙasa, duk abin da kuka yi da miji, to gobe fa a ga kun sulhunta kuna ci gaba da mu'amala. Wata bata iya ba, akan magi sai ta fushi da mijinta. Maginta ya ƙare ba a kawo ba, sai mata waya sai ta ki ɗauka saboda ba ta da wayo. Wannan larurar daban, wancan daban. Wannan shine fannu al-mu'amala az-zawjiyya, fanni na mu'amala ta auratayya a tsakani. Kuma duk musun da za ku yi, kar a kai hannu, kar a yi duka, kar a ci mutunci, kar a yi zagi, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Abu na uku, Ya kuma aurata, ku rinka komawa ga Allah yayin da kuka samu saɓani a cikin aurenku. Kar a manta da Allah. Ku rinka ƙiyamun laili, ku rinka addu'a a cikin sujjada, kuna roƙon Allah, Allah ya gyara muku halinku, kuma ku rinka yin sadaka. Ana son ma'aurata su rinka sadaka a junansu. Wa allafa baina qulubihim, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. A cikin suratul Anfal, manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, alqulubu baina isba'aini min asabi'ir Rahman ko min asabi'illah yuqallibuha kayfa yasha'u ko kayfa sha. Hadisin Imam Tirmidhi. Duk auren da ba a roƙon Allah a ciki, duk auren da ba a mayar da al'amari ga Allah, to duniya ba za ta iya gyara muku matsalar ku ba, sai dai ta daɗa dulmiya ku. Ashe ya kamata ku rinƙa me gaya wa Allah. Yayin da mijinki ya dame ki, tashi ki sa shi a sallar dare. Yayin da ke ta samun yawan matsaloli na aure a gidanki, kama azumin nafila. Yayin da matarka take fanɗare maka, ga tarin 'ya'ya kuma tana neman ta kashe aure, sata addu'a, kama sadaka, ka ce Allah ya daidaita maka iyalinka. Yayin da gidanka ya rikice, mata suna doke-doke, suna faɗa da juna, suna ƙiyayya da juna, suna gaba da juna, kayi kayi abu ya gagara, raba sadaka, karanta ƙur'ani, yawaita salatin annabi, rage bacci da daddare, kai ta buga sallah, ka ce ya Allah ka daidaita tsakanin iyalina wance da wance. Yayin da 'ya'yanka suka fanɗare, 'ya'yan kishiya suna faɗa da 'ya'yan kishiya, kayi kayi a daina, in a gabanka ne a daina, in bayan ka tafi a gwabzu, sasu addu'a, rinka yin sadaka, Allah haɗa maka kan 'ya'yanka. Duka waɗannan wasu sirri ne da Allah yake ba mutum zaman lafiya da shi da iyalansa a gidansa ba tare da ya kashe wani kuɗi mai yawa ba. Roƙon Allah magani ne na dukkan wata cuta. Shi yasa ake so a auri miji mai addini wanda ya san muhimmancin sallar dare, zai tashe ki ku rinka sallah da daddare. Shi yasa ake so a auri mace mai addini wacce ta san in ta shiga larura tana iya azumin nafila, ta roƙi Allah, ta gaya masa me yake damunta. Amma mutumin da ya je ya auro mace wacce take ba addini, to za ta shiga larura amma ba za ta iya ɗaga hannu ta roƙi Allah ba. Ko mijin da bai mai addini ba ne. Yanzu irin mijin da aka aiko jiya cewa baya sallah, mutumin da bai yi na farilla ba, yaushe zai tashi tsakar dare ƙarfe 3 ya kiyamun laili? Bai zai yi ba. Mutumin da azumin farillan ma Allah Allah yake ayi a gama, yana ganin an takura masa, yaushe zai kama azumin Litinin, Alhamis? Wallahi bai zai yi ba. So ku gyara. Abu na ƙarshe, ya ku ma'aurata, akwai wasu abubuwa da ake ce da su al'ususu, ususul hayatin zawjiyya as-sa'ida an-najiha, wasu turaku, wasu pillars, wasu kafaffun abubuwa da in an bi su ana yin rayuwar aure mai daɗi, rayuwar aure mai ɗanɗano, rayuwar aure da kwanciyar hankali, rayuwar aure da kaza. Na farko, al'ishra bil ma'ruf, kyakkyawan zamantakewa ta hanyar kulawa da juna. Fa kullum min az-zawjayn yu'amilu al-akhar bima yuhibbu an yu'amilahu huwa. Kowane miji, kowace mata suna mu'amala ne da junansu da irin abin da suke so a yi musu. Kina son mijinki ya girmama ki, to ke ma ki rinka girmama shi. Kana son matarka ta girmama ka, to kai ma fa ka daina zagin iyayenta. Kana son matarka ta yi maka ladabi, To kai ma fa ka rinka ladabi wa na gaba da ita da iyayenta. Amma miji ya zo ya sa mace a gaba yana zagin ubanta a gabanta, wallahi duk soyayyar da take maka wata ran wallahi sai ta rama. Dan naka uban bai fi nata uban ba ai. Duk mutumin da zai zo ya sa mace a gaba yana zagin tsohuwarta, uwar da ta mata wahala, uwar da ta yi naƙudarta ta haifa maka ita, sakayyar da za ka yi mata shine ka zo ka dura mata ashar kana zaginta a gaban yarta. Wallahi idan ta yi rama kar ka kuka da kowa, saboda kai ne baka da tarbiya. Duk inda ranmu ya ɓaci muka yi fushi, to mu dai san abin da za mu gaya wa matanmu, amma mu daina gaya musu abin da za su iya fusata su zo su mai da martani. Kana so in girmama iyayenka? To ka girmama nawa iyayen. Wata ƙarar ta gaya mai gidan, ta ce Alhaji, uwa uwa, uba uba, ba wanda ya faɗo daga sama, da uwata da ubana ka gani, kai ma da naka. Ba zan taɓa iya jurewa da wannan zaman aure da za ka zo kana zagin iyayena ba, wallahi ba zan iya ba, kuma ban yi maka alkawarin zan maka biyayya ba. Kaga, hey, kai, tafi daga nan, fita waje ka je ka tafi can ka je ka. Ba zan iya jurewa da kana zagan min iyaye, kana ci min mutuncin iyaye, kuma in zo maka da'a, ka kira ni ka ce in kawo abinci, in kai maka ruwan wanka, in ma kaza, in ma kaza. Ba zan iya ba. Wallahi wannan matar ta gaya wa mijinta gaskiya. Kana so a yi maka abinci mai kyau, kawo cefane. Kana so a yi maka abinci da wuri, turo yaron ka ya kawo kayan cefane da wuri. Da a ce ma'aurata sun gane wannan da sun huta. Kana so na girmama ka? Ka daina zagi na gaban 'ya'yana. Yanzu akwai ɗabi'ar da wasu mazaje suke da shi, sai mutum ya zo ya sa matarsa a gaba a gaban 'ya'yanta yana zazzagin ta. Wallahi wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. Idan wata ran ɗanta ya rama mata zagin, kai ka jawo. Yana cikin kurakuranku ya ku mata, sai ku tara 'ya'yanku kuna sukan iyayensu a gabansu. Wallahi babanku bai da kirki, wallahi babanku sai dai haƙuri, wallahi babanku bai da adalci, wallahi babanku mugun mutum ne. Ya za ki kawo masa 'ya'yansa? In ke kina jin ke uwarsu ne, su ma kuma suna jin ubansu ne ba. Duk kina ta wallahi wallahi kin zage masa uba, shi kuma zai koma gefe ce wallahi mamanmu ba ta da kirki, kullum tana zagin babanmu. Da haka ku gyara, kuskure ne kuke yi. In kuna son zaman aure yayi kyau yayi daɗi, to a yi al'ishra, zamantakewar auratayya bil ma'ruf. Taimake ni in taimake ka, cuɗe ni in cuɗe ka, girmama ni na girmama ka, mutunta ni na mutunta ka. In kina son darajar ki ta tabbata a wajen mijinki, ki zama mai ladabi da biyayya. Yayin da kika zama baki da ladabi, baki mutunta mijinki, baki mutunta masa iyayensa, ke sai ki tsammani ya miki ladabi ya mutunta miki naki iyayen? Yanzu a cikin ku akwai matan da gaba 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 suke da iyayen mazajensu, fada, iyayya da uwar miji, sukan uwar miji, mummunan addu'a wa uwar miji. Yaya zai ga ba kya son uwarsa ke kuma ya soki? Ki gyara, bai da kyau. Abu na biyu, al'afu was-safh wat tajawuz an zallati. Afuwa, kau da kai akan kurakurai. Dole ne ma'aurata ku zama kuna haƙuri da afuwa da juna. Zo mu zauna zo mu ɓata, haka Hausawa suka ce.
Akwai wata matar da za ta ce yau bayan da za a yi mijinta ya saba mata? Akwai wani mijin da zai ce yau bayan da za a yi matarsa ba za ta bakanta masa ba? A'a, dole sai an yi afuwa. Bari dan baku misalai da suka ta faruwa a gidan Annabi wanda kowa ya haƙuri da juna. Misali, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam matarsa Hafsa yar gidan Umar ba ta nan a ɗakinta, sai yake ɓanta da wata daga cikin bayinsa mata a ɗakin Hafsa. Kuma Annabi yake ɓanta, alaƙa ta aure ta shiga tsakaninsa da baiwarsa. Nana Hafsa da ta dawo ta ji labari sai ta fashe da kuka, ta ce ya Rasulullahi, kishiyata baiwarka kuma a ɗakina. Ta nuna bata ji daɗi ba. A riwaya aka ce Annabi rarrashin tete, halal ne yayi ba haram yayi ba, gidansa ne, baiwarsa ce, ɗakin na matarsa ce. To amma da ta zo ta nuna damuwarta, kishi irin na mata ya ɗauke ta, sai ya rarrashe ta, aka wuce wurin. Kun ga sai da afuwa wa juna. Da nan nake amfani da wannan dama, akwai abubuwan da mazaje suke wadda ba daidai ba, wanda ya kamata su gyara su ma. Mutum ya rinka zuwa yana keɓanta da matarsa, keɓanta ta aure a ɗakin kishiyarta, kuskure ne. Ta gyara gadonta, ta yi shimfiɗarta, saboda ta tafi unguwa ko ta je biki za ta yi kwana uku huɗu, ka ɗauki kishiyarta ka je ka kwana da ita a ɗakin abokiyar zamanta. Yanzu kai ka nemi zaman lafiya? Yanzu kai ka nemi sulhu? Kuma a yi magana ka ce ai gidanka ne, ba uban da ya isa ce ma kaza. Ba daidai ba ne. Abu na biyu, waɗanda suke bin miji, akwai kurakuran da yake faruwa a wajen bin miji. In na ce bin miji, ana bin miji a turakarsa, ɗakinki daban, ɗakin kishi yake daban, amma duk wacce take girki ita take zuwa ɗakin miji ta kwana. Ga laifuffukan da kuke da kurakurai, iyayena mata ku gyara. Ba daidai ba ne idan kin je kun yi mu'amala da ke da mai gidanki, ki taho ki baro kayan baccinki a ɗakin mai gidanki. Kaskanci ne, wulakanta kai ne, kishiyarki ta zo ta ga kayan baccinki. Wata ballagaza har ɗan kwalinta take barowa. Haba, tattare kayanki ki saka a jaka ki kai ɗakinki. Shimfiɗar mijinki yadda kika tarar da ita a shimfiɗe, idan za ki fita inda asubahi kuke rabuwa, inda rana kuke rabuwa, ƙarfe 9 ƙarfe 10 ya fita aiki, yi shimfiɗi ki bar gadon a gyare, gadon mijinki ne. A lokacin ba za ki tuno kishiyarki ce za ta karɓi girki ba. Akwai wasu daga cikinku suna da ƙarancin tsari, wai sai ta yi ƙyashi da baƙin cikin ta gyara shimfiɗar gadon, wai tunda abokiyarta ce za ta karɓi girki kawai sai ta bar gadon a wargaje. Amma waye wargaza shi? Ke kika wargaza shi da ke da mai gidanki. Ku gyara. Wannan yasa kuke faɗa. Ita sai ta ce ni baiwarki ne, za ki je ki yi abin da kika yi da miji sai ki bar min, ni zan zo miki shimfiɗa gado. Ita kuma ta ce ni ma ni baiwarki ne, ni ne zan rinka miki shimfiɗa. Inda Allah ya rufa muku asiri, mijin ba ɗakin ki yake bi ba, bin sa kike yi, sai ki kula da ka'ida. Lalata banɗaki. Mace ta zo sun yi abin da suka yi sai ta bar banɗakin mijin bata gyara shi ba, saboda tana baƙin cikin kishiyarta ce za ta karɓi girki. Ta zo ta bar ƙazanta da datti, ta bar mata wankin banɗaki. Ke da kwana da miji, kishiyarki da wanke miki banɗaki. Yanzu daidai ne wannan? Ba daidai ba ne. Ki gyara. Wata ta ce malam daidai da tishu da suka yi amfani da shi a ɗakin nan, ta ce wallahi haka nake zuwa in tarar da shi kace-kace a ɗakin.
Kuma na yi magana, mai gidan sai ya ce, "To ke ba za ki ɗebe ba?" Ta ce, "Yanzu mai gida, adalci ne, tishu da kuka amfani da shi ni zan zo in kwashe? Ba za ka sa matarka ta share maka ɗaki ta gyara ba? Ni in na yi nawa sai in gyara." To ita matar wannan wace irin mata ce ita? Ba daidai ba ne. Wannan yana kawo faɗa tsakanin mata biyu ko mata uku. Wata ta tafi ta bar ɗan kunnenta a tsakiyar gadon mai gidan. Ɗan kunne, kishi yake ta zo ta tarar da ashe ke kin cire ɗan kunnenki. Haba da Allah, ba daidai ba ne. Wata hata underwears ɗinta, unders, ma'ana kayan ciki, inners, kayan ciki, takan iya tafiya ta bashi a ɗakin mijinta. Kishiyarta ita za ta zo tana sa hannu tana ɗaukewa tana jefa mata a kwando. Haba da Allah, don Allah ba a yi, ku faɗa an ji. Don Allah ku gyara. Ni fata na ku gyara aurenku, ku ji daɗin auren. Wannan duk yana cikin kurakurai da ku kuke yi tsakaninku na zamantakewan aure, musamman wanda Allah ya haɗa su suna tarayyar ɗaki. Da kuma ɗauko yaro a taho da shi, masu jego, barin dawo kanku ko kuma. Tana bin miji, miji ya dawo yana zaune yana jiranta. Kula ake da miji malama, kiyaye hakkin miji ake malama. Sai ta je ta ɗauko ɗanta mai shegen fitina ta taho da shi, ya hana su bacci, ya hana mijin sakewa. Wallahi zai ji kin ishe shi. Shi yasa wani da ya gama cin abincinsa sai ya sa sakata kirrif ya rufe. Yaya aka yi kina kwankwasa? A je ki da ɗanki, je ki kwana. Haka ne, akwai waɗanda ba sa iya kulawa da 'ya'yansu su yi bacci kafin mai gidansu ya zo, ba kwa iya yi. Kina tare da miji kina ta bawa yaro mama, kina tare da miji yaro yana ta kuka, kin kasa gyara shi. Ke ba ki da tsarin da za ki sa ɗanki ya yi bacci kafin mai gidan ki dawo. Wallahi kun shiga hakkin mazajen ku. Yanzu an samu rikici tsakanin wani mai mata da matarsa. Ya ce yaron nan ya girma, wai sai ta ɗauko min yaro raɓe-raɓe, wai sai ta wai ta haɗa mana shi, wai mu uku akan gado. Ya ce ni ba na kwana da yaro akan gado. Ita kuma ta ce ni kuma ba zan bar ɗana a ɗaki ba. Ya ce yanzu ga ƙannensa, ga yayyensa, ga ƴar mace, ba za ki baro shi ba awa ɗaya awa biyu. Ita sai dai ta yayi bo yaro. Ya ce wallahi ni ko ba za a kwanta mu a gado ba. Ta ce ɗanka ne? Ya ce eh, ɗana ne, amma ko ina da matsayinsa. Akan haka sai ta daina zuwa ɗakin mijin, saboda ya ce a daina shimfiɗa masa yaro. Ra'ayinsa ne, tunda baya so. Shirya ɗanki, ki gyara, ki kwantar da shi. Yaro yakan iya awa 2 ma bai tashi ba. Ki sallami mai gidanki, ki nemi izini ki koma kan ɗanki, ko ki zo da wata shimfiɗa ko 'yar ƙaramar katifa, ki mai shimfiɗa a ƙasa, amma ki ce sai kin nanaka yaro, ga miji ga yaro kuna mamaki. Haba cingam, ba daidai ba ne. Kuna yi ne fa, kuma yana kawo matsala. Da haka ina ba da shawara a gyara. Daga cikin kurakuranku shine abin da yake taɓa almu'ashara azzawjiyya, almusahaba bilwuddiyya, alwud. In kun kyauta za ku zauna lafiya, idan ba ku kyauta ba za ku samu mushkila. Misali, mai gidanki kin san duk inda ƙarfe 9n dare yayi yana dawowa. Da yawa daga cikin mata akwai masu wannan ɗabi'ar. Wala ba za ta tashi wanka ba sai da mai gidanta ya dawo. A lokacin za ta ce bari in je ne wanka. Sai mai gidanta ya zauna awa 2 yana jiranta. Yanzu tun daga safiya har dare mai kike baki wanka ba? Zan je ne wanka. Ya dawo an bashi abincinsa yana zaman jiranki. Ke dai kamata ki jira mai gidanki, shi zai jira ki? Wani ya ce malam ni ina ruwana da ita, sai na yi bacci ta zo tana ta tattaɓa ni tana tashi. Na ce in kika sake taɓa ni sai na ci mutuncinki.
Wai ya gaya mata bakar magana, ya ce kina ina da na yini bana gida, sai da kullum sai na dawo za ki gama shafe-shafen mai da makale-makale da rataye-rataye, hodar ki ta banza ta shirme. Ku rinka shiryawa da wuri kafin mai gidanku ya dawo, ya ku iyaye na mata. Wannan bayanan da nake muku shine sirrin zaman aure da daɗi. Idan baki yi ba, za ki gamu da baƙin ciki da ɓacin rai. Ba kowane namiji ne zai zo baki gama mai abinci da wuri ba, ko kuma baki shirya kanki ba. Ki zo wa da miji kina warin hayaki, ki zo wa da miji kane kane, ya baro kishi yake tana ƙanshin turare, ta yi gyaran gashi, ta saka lalle, yana marmarinta, ke kuma ya zo ya tarar da ke furtuk, wai kina ba da haƙuri. Wankanki da saka manki da turarenki sai an ci awa 1.5. A wannan zamanin haka zai zauna awa 1.5 yana zaman jiranki? Ku daina yi, ba ya kyau. Na yadda maza suna da matsala, su ma suna zuwa ba a kimtsa ba, amma ku nake yi wa magana yanzu. Gyaran kanki gyaran gidanki, gyaran aurenki gyaran mutuncin aurenki. Sakaci da ballagazanci wulakantarki. Ko a zo gaban miji ana tsifa cacacat cacacat, haba an daina. Kina tsifa kwarkwata tana ta zubowa, ko da ke yanzu to na janye, na janye, na janye. Wata ta ce ha ai yanzu ba a kwarkwata. Ke dai Allah ya rufa miki asiri, amma akwai gidajen da akwai kwarkwata. Wannan kurakurai ne da kuke yi don ku gyara wallahi. Yaushe za ki zo kina tsifa gaban miji? In mace ta cire gashinta tana tsifa, muni take yi. Kar ki bari mijin ke ga muninki, sai dai ki zo masa da gashi a wanke a gyare da kitso mai kyau. Ba a yi. Ko mace ta yi al'ada, abin da ta yi, audigar da ta yi amfani da shi ta bashi a toilet ɗin, mai gida ya zo ya gani. Ba a yi, ɓoyewa ake yi. Ko audigar ko tsumma ko abin da ta yi amfani da shi ta zo ta bashi a kwandon sharan banɗakinta, ko wata ta sa shi ba ta yi fuloshin ba, mai gida ya zo ya gani. Kin zubar da kimar ki hajiya. Ba a yi. Ji zai yi, ko abinci kika kawo mai sai tuno wannan abin da ya ganki sai tuno. Ba a barin miji ya ga al'ada, jinin al'ada ba a bari. Ki tsaftace jikinki tas. Nana Aisha ta ce idan ina al'ada nakan yi ado ne, kwalliya, in gyara jikina ne kunzugu. Ta ce manzo Allah ya zo yi duk abin da za mu yi da shi bi ghairi mubashara. Amma ke ba haka ke ba. Yau dai na ga ranku ya ɓaci, bari in tsaya a nan gurin. A yau mai kabbara ko sau ɗaya ba ta yi ba, saboda yau duka aka yi. Sai ku yi haƙuri, daman tsiyar ku ba kwa son a faɗi laifinku. Wallahi gashi nan saura wajen guda biyar ma, bari in ƙyale ku kar ku gudu, gobe ku ƙi zuwa. Bari in bar ku haka insha Allah. Gobe za mu shiga sabon darasi da ikon Allah. Yanzu mun gama, ki gaya wa mijinki ya gaya miki, sannan kuma ku gaya wa junanku. In Allah ya soya da mun faɗi abubuwa kamar guda 10. In Allah ya soya da zan yi tambayoyi gobe, zan ɗan taɓa tambayoyi kafin mu fara karatu, nan in tabbatar karatu na yana nan ko baya nan. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure kun tuntuɓa harshe Allah ya fi mana. Duka wannan karatun gashi nan littafi ne guda, gashi na karanta muku, gashi nan a cikin littafi ne, ba da ka na faɗa ba. Alwasaya ash-shar'iyya lil hayati zawjiyya. Allah ya ba mu dacewa. Dan ku gane duk waɗannan abubuwan malaman musulunci sun yi magana akai, kawai dai sai in ba mu karanta ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.